Abubuwa da suka faru 3 ga watan Ramadan. Abin da ya faru 3 ga watan Ramadan, na Fatima, ‘'yar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, mahaifiyarta Nana Khadija, matan Saidina Ali, kuma Saidina Ali bai ƙara aure ba sanda ta rasu. Kuma tsakaninta da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, manzan Allah ya rasu da shekara da wata 6 ita ma ta rasu. Manzan Allah ya rasu da wata 6 Nana Fatima ta bishi. To, ta rasu 3 ga watan Ramadan. Sai abu na biyu, abin da ya faru 3 ga watan Ramadan, sulhun Saidina Ali da Muawiya. Amru bin As yana ɓangaren Saidina Muawiya, yana ɓangaren Amru bin As yana ɓangaren Muawiya. Abbas ɗan Abbas wato yana ɓangaren Saidina Ali, wanda yake tsakiya, wato wanda zai alƙalanci shine Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne mai falala, shi ya yi alƙalancin sulhun Saidina Ali da Muawiya. Aka ce in za a yi sulhun ba za a yi a garin Muawiya ba, ba za a yi wajen inda Ali yake, Saidina Ali yake ba, wani wuri daban za a haɗu a yi sulhun. To ranar sulhun 3 ga watan Ramadan aka yi wannan sulhu. Sai abu na uku wanda ya faru, Khalifa Marwana ibnu Hakam. Khalifa Marwana ibnu Hakam shi ma sulhunsa da aka yi da yadda tarihin yake, shi ma sulhunsa 3 ga watan Ramadan. Kuma haka shi wannan Marwana ibnu Hakam ya rasu 3 ga watan Ramadan. Duka wannan abubuwan da suka faru 3 ga watan Ramadan.